Masha Allah, to kin ga dama ke ce kika matsu dama kawo sakamakon nan, kuma gashi an kawo. Yanzu sai mu tashi mu tafi ko?
Akwai matsala.
Matsala kuma, doctor?
Gaskiya auren ku ba zai yi ba.
Ban gane auren ba zai yi ba. Wannan wace irin matsala ce haka?
Wato a binciken da muka yi, na gano cewa tana ɗauke da cutar trichomoniasis.
To doctor, wannan wace irin cuta ce haka?
Cuta ce wadda take kama maza kuma take kama mata. Cuta ce wadda ake kira da STD, Sexual Transmitted Diseases. Ita wannan cuta ana ɗaukar ta ne ta hanyar saduwa, wato jima'i kenan.
What?
Me? Wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake.
Kwantar da hankalinki, Zahra. Ina mai tabbatar miki duk abin da zan yi na riga na yi. To ina so in gaya miki cewa idan dai kin ga an yi wannan aure, to sai dai a yi shi a lahira, ba dai a gidan duniya. Ƙwarai da gaske. Kawai abin da nake so da ke, ki zuba idanu ki kallo. Kallo ne naki. Ƙwarai da gaske. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki zuba idanu ki ga abin da zai faru. Shikenan.
Ok, to kun yi waya da shi ne ko? A to ba matsala. Sai ku yi waya da shi Abba. Duk yadda kuka yi sai ku faɗa mun. Eh. To na gode sosai. Yauwa, to sai na fito ɗin.
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Na ga kana ta shirin fita ne, kuma baka yi breakfast ba.
Na ƙoshi.
To, wata sabuwa in ji 'yan caca. Mijina da bai saba cin abinci a wani wuri ba sai a gida, yau in ce ga abinci ya ce wai ya ƙoshi? Wallahi billahil azim duk abin da zan yi sai na yi. Ba za a taɓa yin haka da ni ba. Kaman yaya? Ai ko dai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi da sake. To, har an fara ƙin cin abinci na? Mijina da dole sai abinci na yake ci, baya iya fita da yunwa, sai na bashi ya ci sannan.
Tabɗijan, wallahi ba zan yadda ba, dole in ɗau mataki akan haka.
Amin wa alaikum salam. Lafiya ko har ka tafi sannan kuma ka dawo?
Lafiya ba lau ba. Na zo ne ina son za mu yi wata muhimmiyar magana da ke.
Wace iriyar magana ce haka mai muhimmanci da za ta sa ka tafi gurin aiki sannan kuma ka dawo?
Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Waya da suka za a cin danko.
Ban gane ba.
Ai daman ba za ki gane ba tunda ke ma kin shiga sahun masu zolayata.
To ai dole, ko da yake ai ba abin zolaya ba ne tunda dukkaninmu abin alkhairi ne ya same mu. Kin ga dole mu yi murna. Atika. Atika. Lafiya, tunanin me kike yi?
Gaba ɗaya tsoron auren nan nake ji wallahi.
Saboda me?
Ni ma ban san me yasa ba. Duk lokacin da aka zo min da maganar auren sai in ji hankali na ya tashi. Anya kuwa akwai alkhairi a cikin auren nan?
To ke banda abinki, duk duniya akwai abin alkhairin da ya wuce aure ne? Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin. Ko dai kina tsoron kishiya ne?
Ina jin ka. Wace magana ce haka?
Magana nake so mu yi akan cousin ɗinki.
Wa kenan?
Dr. Alhassan Bukar Wada. Wai yana da mata ne?
Ranka ya daɗe kenan. In ban da abin ka ya za a yi a ce doctor ya aure baka sani ba? Tun wannan lokacin da auren sa ya lalace, shi kenan tun daga lokacin aka yi da shi ya yi aure amma ya ƙi.
Jidda, me ya lalata auren dakta ne?
HIV ne da shi. Shi ne dalilin da ya sa auren ya lalace tun wancan lokacin. Tun wancan lokacin.
HIV fa kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko in dai haka ne akwai matsala gaskiya.
Wace irin matsala kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Gaskiya idan hasashe na ya tabbata, akwai gagarumin matsala, Jidda.
Wani hasashe kake nufi?
Ya isa Jidda. Ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba.
Amarsu ta ango. Bari ma tun yanzu fara ce miki amarya. Irin wannan kyau da kike haka sai sheƙi kike, sai wani glow yake ke ajiyata.
Ai ka fi ni kyau.
Ban gane na fi ki kyau ba. Kin ga, bari in gaya miki ji. Kyan namiji aljihun shi. Idan aljihunka a cike suke a matsayin ka namiji shikenan kana da kyau. Amma ina ruwan namiji da wani kyau, Allah na tuba, ke dai da kika yi kyan kina faɗa. Na baki credit ɗinki, kina da kyau masha Allah.
Kawai dai kana faɗin ra'ayinka ne, amma kai kanka ka san ka fi ni kyau.
Ba ra'ayina ba ne ba. Gaskiya na faɗa, bari in gaya miki ta magana ki ji. Kin ga? Idan yanzu a ce makaho zai wuce ta nan gurin, bai san da ke a tsaye a gurin nan ba. Da kanshi zai buɗe baki ya ce akwai wata mace mai kyau a gurin nan a tsaye. To balantana ni da nake da idanu kuma zan iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda haka abin da na faɗa gaskiya ne, kina da kyau masha Allah. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ina ganin an ce zuwa da ƙafa, me ake cewa? Zuwa da kai yafi saƙo, so in zo da kaina mai magana face to face ina ganin kamar yafi.
Wace magana kenan?
Kin manta? This is serious. To akan maganar sadaki ne. Nawa kike so na biya ki kuɗin sadakin ki? Ki faɗi ko nawa ne. Saboda kin san abu mai daraja da tsada ake siyan shi. Ki yanka ko nawa ke buƙata zan biya ki. Domin ke mai daraja ce a gurina. Ba zan ji kuɗin ya mun tsada ba. So, tell me.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti Ummi, lafiya? Na ganki kin zo haka a firgice?
Ya dawo?
Ismail?
Ya dawo?
Ya fita tun safe.
Ba dole ki gani a cikin firgici ba? Ismail yana can zai miki kishiya?
Kimi?
Kishiya na gan shi cil da cil ganin annabin tsohuwa.
Kishiya?
Kishiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma.
Kai. Yanzu idan zargina ya kasance ya zama gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin wa alaikas salam. Kana ina ne? Lafiya ba lau ba ne gaskiya, Yusuf. No, kakka damu, ga nan zuwa office ɗin, jira ni kawai.
So ya kina nan kenan?
Daga ina kake?
Daga nake daga wajen meeting nake mana.
Ƙarya kake munafiki, meeting ɗin banza. Ni zaka ce mu daga meeting kake?
Da zan fita ɗazu na gaya miki zan je meeting, kuma na zo yanzu kin canja kina ta wani faɗa haka. Me ke faruwa ne?
Oh, dole ka ce min daga meeting kake, ka ɗauke ni sha sha sha.
Kai? Salma, lafiya? Are you in your normal senses? Ne ke gaya duk wani maganganun?
Na ji a gari an ce min aure zaka ƙara, to wallahi baka isa ba.
Ƙara aure kuma? Me ya kawo maganar ƙara aure a cikin wannan zancen kuma yanzu? Wa ya ce miki zan ƙara aure?
To wallahi za ka ji in gaya maka, kai da aure a gidan nan sai dai in bayan raina.
Murja! Murja! Wai ba kya jina ne? Ban waya baki dama ki je har gidana ki daki iyalina? Tambaye ki nake yi. Wa ya baki dama ki je har gidana ki daki iyalina, tambaye ki? Har rashin kunya ki ta kai haka? Ki je har gidana ki dake ta? Uban me ta miki?
Ta dake ta. Na ce ta dake ta. Ta dake ta.
Haba mama. Haba umma. Bai kamata ba ai su je suna duki.
An daki matarka sai me dan ta dake ta? Ai kai ma yanzu da ka shigo cikin gidan nan ba dan ka san ina cikin ɗakin nan ba. Dukan ta ka zo kai karama mata ko?
Yanzu umma bai ta gaya miki irin maganganun da zai ta dinga faɗa wannan matar ba?
Ni ko na sani bai wuce magana ɗaya ba ce. Iyakaci dai ta ce mata dai juya ko? Don ta ce mata juya sai mai ƙarya aka mata? Ai ba ƙarya aka mata ba. Akan me za ta kama min yarinya ta zabga mata mari, ita bata gaya maka cewa marin ta tai ba?
Amma mama ai haka.
Kaga Yusuf, ka fita daga cikin ido na, ka rufe min bakinka. Wallahi tallahi akan maganar matarka nan ko ka gyara mata zama. In dai tana zuwa.
Ta.